Wannan ganin suka ce a kai ku gudu gaban garin. Saboda haka annabi yake in a nan Kano kake kai Zariya ana ko Kaduna ana yawan mutuwa, annabi shi zaman ka kar ka yi. In kuma mutanen Kaduna ne suka ji nan ana yawan mutuwa, kar ka zo, kai zaman ka sai Allah ya yaye wannan waba'i. To dole sai ga ana mutuwa, ana ta mace mace, gidaje ba kowa, sai suka fita suka gudu ko ulukun. Duk wannan jama'a, wato ina ta ce ulu ba wanda ya san ƙididdiga adadin sai Allah.
Mutanen annabi su biki ne.
Yawa, rawa ne mai mutanen nauyi yawa. Ai ta fara ne, ina zo da nan ta ne a riƙe a ya ga gani ban gane na manta.
Daga kai ba. Annabi biki.
Eh, yawa. To ga wannan ya fi ka tafa wannan. Wallahi ba da idi da wa in yi gada zai ba shi. Yanzu wannan masu wazo wanda yake cewa ko ɗan gidan gaya ne Allah ne ma sai mana wajibi
Kwarai. Ina ma da.
ka dubi ɗan gidan gwamna ka ce Allah tsine masa albarka, kuma ga 'yan sanda suna yi.
Kwarai. Kwarai ma da.
Ba mana wannan ai wasa ne.
Kwarai.
Wannan na gilli ne suka fita suka gudu a zarar mota don tsoron mutuwa.
فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم.
Sai Allah ya ce ku mutu. Sai da suka je wani fili za su gudu daga wani ƙasar, sai Allah ya ce ku mutu. Sai da suka wani suka mutu. Ila an ce kwanan su uku a mace, sannan Allah ya ce ku tashi. Sannan ya yaya su. An ce wani malamai suna faɗa wai shi ne a cikin mutane kakan ji wani yana wani ne. Jikin sa ko me ya yi wanka rana ta ɗauka da jina wari. Warin kashi. To wannan warin ne na jikin su, ina tsammanin ƴan uwan waɗancan ne jikokin jikokin shi ne suke warin kashi. Kwana uku suka yi Allah ya ce to ku tashi. Sai kuma ga sun mimmiƙe.
إن الله لذو فضل على الناس.
Allah Allah ma wuce matsalar gurin mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Amma yawan mutane la yashkuruna Allah, ba sa gode wa Allah. Wanda Allah ce yawa yawan mutane ba sa gode wa Allah. Me Allah yake nufi da wannan?
Ai ba ya yi bayani.
Amma kuma ne ko daular lahira kuwa wannan nake kabari Allah ya kan da zan goma sai kwanta da dai ba wa nake ba wani yake ne ke biya na nan garin babu Ga ƴan mata nan ina kabari ina kwance na yi ƙara ja sai kuma ka ga ƴan matan gidan aljanna yana gita ne suna ha Allah ya wuce ka kuma sai na zo ba sai kuma sai kuma na cikin kabarin ba na rawi ya wuce kazo sai da iya na zo da daddare ya kana ruwa da
Kwarai. Ba babu.
ولا
ai da mutuwa ko ka ji tsoronta ko ka ji tsoronta. Waɗansu mutane ne wato mutuwa aka dinga yi a garin, aka dinga mutuwa. Wallahi ba Musa, idan ɗanka ya mutu in ka je ka dawo sai ka tarar da ubanka da uwarka da kakannin da
Everybody kenan.
In ka je ka sani sai kuma kana dawa sai ka yi amai sai ka mutu. Wannan ganin daga ce a kai ku gudu gaban garin. Saboda haka annabi yake in a nan Kano kake kai Zariya ana ko Kaduna ana yawan mutuwa, annabi shi zaman ka kar ka yi. In kuma mutanen Kaduna ne suka ji nan ana yawan mutuwa, kar ka zo, kai zaman ka sai Allah ya yaye wannan waba'i. To dole sai ga ana mutuwa, ana ta mace mace, gidaje ba kowa, sai suka fita suka gudu ko ulukun. Duk wannan jama'a wato ina ta ce ulu ba wanda ya san ƙididdiga adadin sai Allah.
Mutanen annabi su biki ne.
Yawa, rawa ne mai mutanen nauyi yawa. Ai ta fara ne, ina zo da nan ta ne a riƙe a ya ga gani ban gane na manta.
Daga kai ba. Annabi biki.
Eh, yawa.
To kaga yanzu wannan ya fi ka tafa wannan billahi ilahi la ilaha illa huwa. Wallahi ma da idi da wa in ya ga dama sai wasi. Yanzu wannan masu wa'azi wanda yake cewa ko ɗan gidan gaya ne Allah tsine ma sai mana wa'azi ne.
Kwarai. Ina ma da.
Ka dubi ɗan gidan gwamna ka ce Allah tsine masa albarka, kuma ga 'yan sanda suna yi.
Kwarai. Kwarai. Kwarai ma da.
Ba mana wannan ai wasa ne.
Kwarai.
Wannan na gili ne suka fita suka gudu hazarar mawuta don tsoron mutuwa.
فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم.
Sai Allah ya ce ku mutu. Sai da suka je wani fili za su gudu daga wani ƙasar, sai Allah ya ce ku mutu. Dole suka wani suka mutu. Ila an ce kwanan su uku a mace, sannan Allah ya ce ku tashi. Sannan ya yaya to an ce wani malamai suna faɗa wai shi ne a cikin mutane kakan ji wani yana wani ne jikin sa ko me ya wanki wanka rana ta doka ta ji na wari warin ƙashi.
Kwarai ga.
To wannan warin ne na jikin su, ina tsammanin ƴan uwan waɗancan ne jikokin jikokin shi ne suke warin ƙashi. Kwana uku suka yi Allah ya to ku tashi, sai kuma ga sun mimmiƙe.
إن الله لذو فضل على الناس
Allah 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 ma ku matsalar gurin mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Amma yawan mutane la yashkuruna Allah, ba sa gode wa Allah. Wanda Allah ke yawa yawan mutane ba sa gode wa Allah. Me Allah yake nufi da wannan?
Algarma ya yi bayani.
Amma komai ne komai da lamari
Alhamdulillah.
komai ya maka kenan, amma ga Allah ce yawa yawan mutane ba sa godiya. Mutane malam ku dinga tafka karatu ba ku san ma'anar karatu ba. A zo a yi ta tafsiri da azumi mutane a je shi kenan kuma kun yin karatun a gidanku, sai inda za ku je ku karɓo shinkafa da hatsi da manyan riguna da waina mai bakin ƙarfe. Ku tsaya ku dage ku gaya mutane gaskiya, dan daga wannan wata ba wani wata mai alfarma irin wannan. Mu jahilai ne, amma kuma a dinga nuna mana menene Allah ke nufi da godiya. Shukura. Abin da ake nufi da godiya, haka da Allah ke yawan mutane la shukuru ba za gode wa Allah. Wato abin da ake nufi godiya, wato yau ne sai ka samu ₦100, sai Allah ya baka ₦100, a Allah na gode ma, to bai da ke nema ba. Wannan a ₦100 nan, wato ka fitar da koda ₦2 ne ka ba wani wakili, shi ne godiya. Ko kuma idan ka ci ka ƙoshi, maimakon ka tafi yawo kai ta gudu kana ta guje-guje, a'a ka je kai raka'a.
Everybody kenan.
In ka je ka kai sai kuma kana dawa sai kai amai sai ka mutu. Wannan ganin suka ce a kai ku gudu ba garin. Saboda haka annabi ya ce in a nan Kano kake kai Zariya ana ko Kaduna ana yawan mutuwa, annabi ke zaman ka kar ka je. In kuma mutanen Kaduna ne suka ji nan ana yawan mutuwa, kar ka zo, kai zaman ka sai Allah ya yaye wannan waba'i. To dole sai ga ana mutuwa ana ta mace mace, gidaje ba kowa, sai suka fita suka gudu ko ulukun. Kuma nan jama'a wato ina ka ce uluk ba wanda ya san ƙididdiga adadin sai Allah. A zai yawa rawa ne biyar mutanen nauyi yawa ai ta fara ne eh ina zo da nan ta ne eh a riƙe a ya ga gani ban gane na manta eh eh yawa.
Mutanen annabi su biki ne. Daga da a'a ma da ma sai kai ba. Mutanen to su ne annabi biki.
To kaga yanzu wannan ya fi ka tafa wannan billahi ilahi la ilaha illa huwa. Wallahi ma da idi da wa in ya ga dama sai wasi. Yanzu wannan masu wa'azi wanda yake cewa ko ɗan gidan gaya ne Allah tsine ma sai mana wa'azi ne.
Kwarai. Ina ma da.
Ka dubi ɗan gidan gwamna ka ce Allah tsine masa albarka, kuma ga 'yan sanda suna yi.
Kwarai. Kwarai. Kwarai ma da.
Ba mana wannan ai wasa ne.
Kwarai.
Wannan na gili ne suka fita suka gudu hazarar mawuta don tsoron mutuwa.
فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم.
Sai Allah ya ce ku mutu. Sai da suka je wani fili za su gudu daga wani ƙasar, sai Allah ya ce ku mutu. Dole suka wani suka mutu. Ila an ce kwanan su uku a mace, sannan Allah ya ce ku tashi. Sannan ya yaya to an ce wani malamai suna faɗa wai shi ne a cikin mutane kakan ji wani yana wani ne jikin.
Ko me wanki wanka rana ta ɗauke da jina wari warin kaki.
Kwarai
To wannan warin ne na jikin su, ina tsammanin yan uwan wadancan ne, jikokin jikokin shi ne suke warin kashi. Kwana uku suka yi, Allah ya fito ku tashi, sai kuma ga sun mimmiƙe.
إن الله لذو فضل على الناس.
Allah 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 ma ku shi malala gurin mutane.
ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
Amma yawan mutane la yashkuruna Allah, ba sa gode wa Allah. Wanda Allah ce yawan yawan mutane ba sa gode wa Allah. Me Allah yake nufi da wannan?
alga ya yi bayani.
Amma komai ga komai tsarabar ne, alhamdulillah. Komai ya ba da nan, amma ga Allah ce yawa yawan mutane ba sa godiya. Mutane malam ku dinga tafka karatu ba ku san ma'anar karatu ba. A zo a yi ta tafsiri da azumi, mutane a je shi kenan kuma kun yin karatun a gidanku, sai inda za ku je ku karɓo shinkafa da hatsi da manyan riguna da waina mai bakin ƙarfe. Ku tsaya ku dage ku ga mutane gaskiya, dan daga wannan wata ba wani wata mai alfama irin wannan. Mu jahilai ne, amma kuma a dinga nuna mana menene Allah ke nufi da godiya. Shukura, abin da ake nufi da godiya, haka da Allah ce yawan mutane la shukuru, ba za gode wa Allah. Wato abin da ake nufi godiya, wato yau ne sai ka samu ₦100, sai Allah ya baka ₦100, a Allah na gode ma, to bai da ke nema ba. Wannan a ₦100 nan, wato ka fitar da koda ₦2 ne ka ba wani wakili, shi ne godiya. Ko kuma idan ka ci ka koshi, maimakon ka tafi yawo kai ta gudu kana ta guje-guje, a'a, ka je kai raka'a 20 ko raka'a 10 ko raka'a 2, ko ita godiyar kenan. To yi Allah ya ce, amma yawan mutane ba haka. Kowa ya koshi, bare ma yanzu a ce zamanin nan wanda annabi yake ku ga nemi ku ce ku. To da ga yanzu mutum ya koshi, sai ko wasu mutane da suna ta gudu, suna ta gudu, wai exercise suke. To exercise ka shiga masallaci ka raka ɗari man gani sai jikin da zai saki, amma yana zai je ne ke kai gudu ko ba ka da kwani ɗaga rawar kwana. Abin kuma na sha'awa samari sai ga ana gudu ana hawa ana eh.
Eh.
Amma ba ne ba yawo nake ba. In na ga dama zan tafi daula.
Kwarai.
Billahi la ilaha illa huwa. Ai ba za ka gane ba. Zan tafi har daula. In je in laɓe ko nan wani mugun ciki ko wani mugun hotel da ake cewa menene Kaniso Casino, wallahi sai in je wanda duk ka sani wani babba ina da tsine masa albarka, kuma ga 'yan sanda suna yi.
Na ga kasino ne. Kwarai. Kwarai malam.
Haba mana, wannan ai wasa ne.
Kwarai.
Wannan ranar gilli ne suka fita suka gudu hazarar mawuta don tsoron mutuwa.
Eh.
فقال لهم الله موتوا ثم أحييهم.
Sai Allah ya ce ku mutu. Sai da suka je wani fili za su gudu daga wani ƙasar, sai Allah ya ce ku mutu. Zai da suka wani suka mutu. Ila an ce kwanan su uku a mace, sannan Allah ya ce ku tashi. Sannan ya yaya su. To an ce wani malamai suna faɗa wai shi ne a cikin mutane kakan ji wani yana wani kai. Jikin su ko me wanki wanka rana ta ɗauke da jina wari warin kaki.
Kwarai alga.
To wannan warin ne na jikin su, ina tsammanin yan uwan wadancan ne, jikokin jikokin shi ne suke warin kashi.